Bismillahir Rahmanir Rahim. Menene mafita? Kashi na huɗu. Gidan Dr. Fatima Nurse Asiya ta nufa dan babu nisa daga asibitin. Tun a gate mai gadi ya sanar mata da Dr. Fatima bata nan. Allah ya yi wa babanta rasuwa, cikin dare ta tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku ne Asiyatu. Ta ambata cikin tashin hankali. A da zaki yarinya, saboda dukkan mai rai mamaci ne, sai dai fatan Allah ya sa min kyakkyawan ƙarshe. Mai gadi ya ce da ita cikin jimami, a tunaninsa mutuwar ne ya jefa ta cikin firgici. Juyawa ta koma inda ta fito domin jin maganar mai gadin take kamar yaren China, saboda ba ta fahimtar abin da yake cewa. Tana shiga gate ɗin asibitin Hajiya Aminatu ta soma hangowa tsaye tana dube-dube. Ta so komawa da baya, amma kuma ta makaro da Hajiya ta riga da ta ganta, kuma take ta nufo ta a cikin sassarfar. Sista Asiya jikinta ya kuma ɗaukar rawa. Yauwa yar uwa, ina suke? Na shiga ban gansu ba. Shiru ta, bakin ta yayi nauyin furta kalma. Oh, kin ga amsa wannan, kada in manta ko. Ta miƙo mata envelope ɗin. Da kallo ta bi Hajiya Fatima ba tare da da kallo ta bi Hajiyan ba tare da ta amsa mata ba. Amsa mana sista, sako ne daga Alhaji, ya ce in baki kafin ya iso anjima, saboda yana da mutum ƙarfe 8 na safe. Hawaye Sista Asiya ta soma sharewa, muryar tana rawa, ta sanar mata da abin da ke faruwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oni Aminatu, yanzu ina za mu nemo su? Kowane hali suke ciki? Hakika mutanen nan na gamuwa da jarabawar rayuwa. Hajiya ta ambata idan da cike da kwalla. Wallahi Hajiya, ban san sanda suka gudu ba. Yanzu haka daga gidan Dr. Fatima nake. Ita ma na samu labarin babanta ya rasu, kuma ba a nan garin yake ba. Da sai in je gidan naji ko ita ce ta ɗauke su. Ya ilahi alamina. Yanzu wace kalar rana ce gare mu? Har cikin ruhina ina burin taimakon mutanen nan. Wallahi jins nake tamkar jini na. Ya Allah, ya bayyana mana su, kuma Allah ya gafarta wa mahaifin likita. Amin ya Allah. Sista, ina cikin tashin hankali na rashin sanin inda suke. Ba zan gaji da sanar maki da irin ƙaunar da nake masu ba, musamman yarinyar. Ina son ganin rayuwarta ya inganta, ta zamo abin alfahari ga al'umma. Hajiya, don girman Allah ku yi haƙuri. Wallahi ba da gangar na bari suka fice ba. Gashi ba wanda ya ga fitar su balle hanyar da suka bi. Ni kaina ina cikin tashin hankali. Ya salam. Ni babban tashin hankali na sista, ban san me zan sanarwa da Alhaji ba, domin ya fi ni damuwa da lamarin. Wallahi jiya kwana ya nafila duk a kansu. Duk da shi mutum ne mai son taimako, amma na waɗannan ya sha bamban da wanda ya saba yi. To Hajiya, ko cikiyar su za mu ba da ne a masallatai da gidajen rediyo? Bari in kira Alhajin na ji me zai ce akai. Lambar mijin nata ta nemo amma a kashe. Kallon agogon da ke ɗaure a hannunta ta ja tsaki. Ya riga da ya shiga mitin, samansa sai wuraren 11. Yanzu shigo mu kai report ko za a dace da ganinsa. To Hajiya, amma bari in ba da sallahu cikin asibiti ko da wani zai gansu. Oke, hakan na da kyau. Gidan rediyo suka fara isa duka ba da cikiya, sannan kuma suka halarci station har guda uku. Suka dawo cikin asibitin, zuwa lokacin kowa ya san abin da ke faruwa. Suna isuwa likitoci da nurses suka yi ta yi wa Hajiya jaje, da hannu kawai take amsawa. Dare ɗakin suka nufa. Wani diyari Hajiya ta hango ta isa wurin, ta ɗauka, kallo ɗaya ta masa ta gano ya sha jiki. Dubi da yadda duk ya koke. Cikin bag ɗinta ta jefa ba tare da ta yi yunƙurin duba abin da ke ciki ba, domin ta gansa hannun mahaukaciya. Suna zaune jigum-jigum har misalin 12 saura. Turo ƙofar da Alhaji Ahmad ya sa suka miƙe tsaye. Hajiya, lafiya ko na gan wani iri? Cike da damuwa ta koro masa bayanin abin da ke faruwa. Jariri ya ɗebe sa ya hanzarin dafa bango yana jan tasbihi. Sorry Hubby, ka bi komi a sannu. Allah ya ga zuciyarmu. Mun so taimakon su, muna da rabon samun ladar Allah ya bayyana mana su a duk inda suke. Allah ya amsa bakin kidiya. Amin ya rabe. Sister Asiya ta amsa cikin share hawaye, dan ita gani take yi duk laifinta ne. Kin bata sakonta? Ya farta yana kallon Nurse Asiya. Ta ki amsa. Akan me za ki dawo da hannun kyauta bayan alhalin hakan haramun ne? Ka yi haƙuri Alhaji. Bakin amsa ne ba, ni ma ina son samun ladar ne. To amsa, ba don na biya ki ladar kula da su ba, sai don ihsani domin Allah. Amsa ta tana godiya cikin zubar hawaye. Za mu tafi ainihin unguwar da na gansu, a nan kuma ki zamo idan mu ko da labarin ganin su zai zo, kin ji? To Alhaji, Allah ya sa a gansa. Amin. Suka fice jikinsa a sake.
Bayan suna Asiya ta bi da kallo cike da jimami sosai, take mamakin halin da suka shiga na ɓatan mutanen Ahad, alhalin ba dangin iya bare na baba. Ya Allah ya biya ku da dubban alkhairorinsa. Ta ambata tare da zama gefen gadon tana saka yarda za su kwashe da Dr. Fatima, dan ita ma ta hango ƙaunar taimakon su a idanunta. Oni Asiya, yanzu da wasu ma marasa fahimtar ne cewa fa za su yi na sai da su ne don in yi kuɗi. Ta ambata cikin zuci tare da share zufar da ke fitowa a goshinta. Jan hannunta take cikin sauri tana kuma waiwayen baya. Sun yi tafiya mai nisa sannan suka isa wani babban bola. Gefen ta tsaya tana kallon samansa. Lura da yau maman nata na iya cewa su hau kan bolar, ya sa ta janye hannunta ta juya da baya ta soma tafiya cikin sauri. Ihun da mahaifiyar nata ta kwala ne ya haddasa dawowarta da gudu, ta janyo hannunta suka zagaye bolar nesa da shi. Suka zauna ƙasar bishiya. Har lokacin kuka mahaifiyar nata ke yi. Mama na, ki yi haƙuri, ba na son zama a bola ne saboda ina ganin abin tsoro. Tsaye da kukanta ta tsira ma yarinyar idanu. Mama na, ke da mu koma asibitin, sun ce taimakon mu za su kamar yadda inna hure ke yi mana. Da ido take ta bin diyar nata da kallo ba tare da ta yi motsin kirki ba. Kamo hannunta diyar ta cikin tale baki irin na shagwaba. Mama na, ina son ki, ina son ganin kin warke, kina yi min magana kamar yadda nake yi. Nake kuma ganin maman kowa na yi magana dalilansa. Ajiyar zuciya maman ta saki ta miƙe tsaye, ta riƙe hannun ɗiyar gam ta ja ta da ƙarfi akan dole ta biyo ta cikin ɗingisa ƙafa. Don tafiyar da suka sha ta soma jin zafi a ƙasanta. Tana ji da gani suka nausa gaba. A nan ma sun yi tafiya mai tsawo. Ga yarinyar ta gaji, yunwa da ƙishin ruwa ke damunta. Ganin tana hango mutane da rabuwa suna rabuwa mata biyu, sai ta fashe da kuka tana nuna wa maman cikinta. Gefen wata rumfar mai sai da abinci suka yada zango. Ta isa gaban kular abincin ta soma roƙo cikin sugar kurumta tare da nuno inda ɗiyarta ke kwanta. Ruwan wanke-wanke mai sai da abincin ta ɗebo ta watso mata cikin ɗura mata zaki. A take tsumman kayanta suka jiƙe ba tare da ta damu ta kuma matsowa tana son amsar abincin da take zuba ma wani mutum. Nan ma zagi ta an tayo mata cikin tsawa, ta yi hanzarin komawa gefe. Bakinta na motsi amma magana da fitowa. Iya Basiru, amsa kuɗinki, canjin 300 ki, ki ba wannan matar abinci da ruwa, sannan ki riƙa taimako dan ke ma baki sanya ƙarshen ki zai kasance ba. Na ji ɗan Ladi, tunda dai kai kana yi, ai shikenan ko, rayuwa ta ce ba ta kowa ba. Allah ya shirya ki, amin, inda ka sai kake. Hajiya, ki sallami ƙazamar nan ko in fasa siyan abincin, faɗin wani mutum. Ka bi duniya a sani malam, domin ita budurwar wawa ce, a yadda ka ɗauke ta take zuwa maka, babu canji. Shi yasa ake son ka cika ta da ayyukan alkhairi don samun sakamako mai kyau, faɗin Ɗanladi. Ɗanladi, ka ɓace min daga wurin nan na sana'ata, tunda ba bakin masallaci ba ne ba da zaka ishe mu da wa'azin wofi. Salam baiwar Allah iya Basiru. Wani dattijo ya ambata cikin taushin murya. Mika mata abincin ta ganin bata bata ruwa ba, sai ta sunkuya ta sungumi ledar da ta gani akalla za su kai guda 10 a cikinsa, ta yi gaba za ta biyo ta. Ɗanladi ya fito da ₦50 ya jefa mata ta cafe tare da komawa ta zauna tana hura hanci. Allah ya wadaran mara taimako alhalin yana da halin yinsa. Zan ci a sha, dattijan ya ambata da ƙarfi. Abin da ya katse wa iya Basira zagin da ta niyyar auna wa Ɗanladin. Ba girman ki ba ne baiwar Allah. Yaron nan yana da gaskiya, ki yi koyi da halinsa sai daga lamarin ki ya kuma haske. Dattijan ya kuma faɗa. Shiru ta kamar ba da ita yake maganar ba, sai da ta gama sallamar mutanen da suke kewaye ta, sannan ta dubi tsohon ta ce, wa'azi ka zo yi ko siyan abinci? Abinci zaki zuba manta ₦100. Ya amsa a hankali. Sai da ta ja tsaki sannan ta buɗe leda ta zuba masa, ya amsa tare da barin gurin yana yi mata fatar shirya. Almajirai a wulaƙance suke gare ki, mutane masu lafiya da mahaukata duk sai kin nuna masalanki. Kai, Allah ya shirya ki dai. Ba amin ba, in dai shiryar a hannunta take, bana fatar samunta. Wawa kawai mara zuciya. Ni wallahi in dai kai dan halas ne, kada ka kuma zuwa wurin nan cin abinci. Zan ku nuna miki ni din ta hanyar sunna aka samar da ni, kuma ki rubuta wata rana sai kin nemi ko mutum ɗaya kin rasa a nan wurin in har baki gyara halinki ba. A fusace ta taso ta yau kansa ya kwasa da gudu yana dariya. Su kansu masu cin abincin dariya suka soma ganin yadda ta miƙe da ƙyar saboda ƙiba gare ta sosai. Daga nesa ya tsaya tana zagin sa yana dariya. Wani mutum ne ya kore sa sannan ya tafiyarsa. Mahaukaciya kam Tana zuwa ta buɗe ruwa ta juye wa ɗiyar a jiki, ta saki ajiyar zuciya. Tana bin maman tata da kallo. Haka ta yi ta zuba mata ruwan har kusan leda 5 ba tare da ta hana ta ba. A na shidan ne ta nufi bakinta, sai da ta ga ta shanye sannan ta tura mata abincin wanda duk ta jiƙa shi da ruwa ya koma kamar fatin. Sannan maman ta ɗaga sama ta kafa kai kamar ta samu kunu. A haka ta cinye shi tas, ta lashe robar da harshenta. Ta duba sai ta mai abincin ta cilla mata robar. Ta miƙar da ɗiyarta suka bar wurin, sai zagi mai abincin ke an tayo musu. Mutanen wurin na dariya domin ita ma ta yi musu kama da mahaukaciyar. Ina ranar mahaukaciyar da ɗiyarta sun kwashe shi ne cikin tafiya daga wannan unguwa zuwa wancan, daga wannan titi zuwa wancan. Sai dab da magariba suka yada zango a wani sabon gini wanda ake dab da kammala shi. Cike da gajiya ɗiyarta ta saki kuka tana kallon tafin kafarta yadda ya kumbura, domin tunda take ba su taɓa yin tafiya mai nisa irin wanda suka sha yau ba. Ihun da mamanta ta kwalla ne ya sa ta ɗauke kukanta, sai tsalle take yi tana son kwance zanin jikinta wanda ɗiyarta ta kulle mata ta baya kwanaki mai tsawo, saboda yawan kwance sa da take yi tsiraicin tana bayyana. Hannu ta kai jikinta ta ture ta tare da ɗiba a guje ta koma hanyar da suka fito. Cikin kuka ɗiyar ta bayanta da gudu tana kwalla mata kira, "Mamana, mamana!" Amma tuni ta yi mata nisa, tana shirin ɓace mata. Gana haka yasa ta soma magana cikin ƙaraji tana cewa, "Jama'a, ku riƙe min ita, kada ta ɓace min, mamana ce." Ba wanda ya kula ta, ganin ta soma kutsawa cikin jama'a ta tabbatar ɓace matan za ta yi. Sai wani ƙarfi ya zo mata, ta ƙara gudu tana ci gaba da ihun neman taimako. Wani matashi ne daga nesa ya hango abin da ke faruwa, sannan kuma ya ji abin da yarinyar ke faɗa. Cikin hanzari ya ajiye butar da ya fito da ita don ɗaura alwalar sallar magrib. Ya danna a guje cikin mintoci da bai fi bi ba, ya damƙe mahaukaciyar sai son cewa take, amma ta kasa domin riƙon kyau yi mata. Ko da ɗiyar ta iso bai sake tan ba. Zubewa ta ta kife fuskarta a saman kafafun mama tana jan numfashi. "Na gode," ta ce da matashin bai amsa ba. Ganin ta daina son kubcewar sai ya sake ta, ya koma inda butarsa take. Ya ɗauka ya shige cikin gida ba tare da ya masa magana ba. "Mama na, me damuwarki? Kina wahalar da ni a halin kin san bana da lafiya." Diyar ta ambata tana latsa yatsun kafar mama wacce ke tsaye tana zare idanu. "Taho mu koma inda kika sama mana wurin bacci." Ta kuma cewa da ita tare da jan hannunta suka soma tafiya. Mutane na bin su ta kallo. Sai kiran sallah ake ta yi a masallatai. Mutane na da babban gabatar da sallah, su kuma suna neman wurin bacci. Maimakon su koma wurin sabon ginin, sai diyar ta nufi cikin unguwa ta samu ƙasar itaciyar tsamiya mai yawan ganye. Ta zaunar da maman sannan ta zauna gefenta, ta jingina da jikinta tana sauke numfashi. Idanunta kulle, ba komai take haskowa ba sai fuskar Hajiya Aminatu. Matar ta ji ƙaunar zama da ita kamar me, amma mamanta ta yi sanadin rabuwarsu. "Mamana, kin kuma jefo mu cikin wata duniyar wacce ban san yadda za ta kuma kasancewa ba." Ta farta tare da jiyowa ta tura fuskar ta cikin jikinta, san ba ta jin warin da ke fita a jikin mahaifiyar nata. Ta lafe maman ta kai hannu tana shafar sumarta. "Ya Allah, ka ba wa mamana lafiya. Amin." Ta kuma ambata a hankali, hawaye na zubo mata. Rungume ta mahaifiyar nata ta yi suna jiyo saukar numfashin juna. Suna a haka har duhun dare ya soma. Mamanta jingina ta da jikin bishiyar, ita kuma diyar ta kwanta a saman cinyoyinta. A haka barcin wahala ya ɗauke su, yayin da sauro suka samu abinci. Motar Alhaji Ahmad na shigowa layin ya hango Baba Liman ya fito daga gidansa riƙe da littattafan addini. Dab da ƙofar gidan ya gyara fakin, Baba Liman ya tsaya don jiran wanda zai bayyana. Ganin Alhaji Ahmad sai ya nufo shi cikin murmushi. "Barka da zuwa, Alhaji. Sai kawai jiya na koma likita ya ce ka canja masa asibiti kuma bai san wanda ka maida su ba. Sannan ya bani canjin kuɗaɗenka da kayan yarinyar ma. Ai da ka bar masa kawai baba, saboda bai da imani, wulaƙanta bil adam bai ɗauke shi a bakin komi ba." "Ai haƙuri dai Alhaji, kowa da irinsa. Ai ya sanar min kuma bisa alamu ya yi nadama." "Ya wuce baba, sai ka riƙe canjin kayan kuma inda wacce zai yi ma cikin yaranka ka bata." "A'a Alhaji, ba a yi haka ba, ɗawainiyar ya yi yawa. Ni na ce ka riƙe, babu komai, domin tashin hankalin da muke ciki kaɗai ya ishe mu tsoron Allah." "Me ke faruwa Alhaji?" "Babu uwa da ɗiyarta sun gudu. Duk an duba ciki da wajen asibitin ba a ganta ba, shine na zo nan koda sun dawo." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Baba Liman ya ambata hankali tashi. "Baba, da alama bata zo ba kenan ko? A gaskiya ban ji labarin ta dawo unguwar nan ba ma. Amma mu je ta baya inda takan zauna Mu duba ko a dace tana wurin. To baba, mu je din. Duk sun duba inda take zama, babu ita. Sannan sun tambayi jama'a, sun tabbatar musu babu wanda ya kuma ganinta tun baya faruwar lamarin. Baba, ka san inda take zuwa? Kamar yadda kai mu bayani, tana barin anguwar na wasu kwanaki. Ban sani ba Alhaji, amma na san gidan wata mata da ke can gaban mu, ana kiranta Huri. Tana zuwa ganin su, suma kuma suna zuwa wurinta. Duk da na samu labarin mijin matar na koro su, amma ba su daina zuwa ba. Oke, dan Allah kai na gidan in ba takura. Babu matsala, dan ta ƙofar gidan ma zan wuce zuwa majalisi. Suna kan hanyar zuwa, Hajiya Aminatu ke ba su labarin hirarsa da yarinyar. Suka yi ta mamakin azancin maganar da wanda ƙarara ke nuni da ya wuce shekarunta. Mijin Inna Wuri suka samu a ƙofar gida, suka yi masa bayani cikin ɓata rai, ya shiga ya kirawo matar tasa. Jiya ana neman mahaukaciya da ɗiyarta ya sa ta kasa magana, sai share hawaye take, domin cike take da alhinin labarin da ya zo mata akan fyaɗen da aka yi wa ɗiyar. Koma ciki tunda baki da masaniyar ɓatan dangin mayu. Mijinta ya faɗi cikin halin ko in kula. Koma abinki, Allah ya saka miki da kairan akan taimakon da kika yi. Insha Allahu zan dawo na musamman gare ki cike da alkhairi. Alhaji Ahmad ya furta. To masu saurare, a nan za mu dakata.